Duk duniya abin da yake trending kenan yanzu, wannan ruwa da wannan makogaran duniya da Iran ta buɗe, domin da ta kama makogaran duniya ta shaƙe. To yanzu kuma yanzu ya kasance tunda an zauna a teburin sulhu, to Iran ta buɗe wannan Strait of Hormuz. To kun ga wannan buɗe wajen da sai mutane suna ta cewa ai Iran ne yasa ta buɗe kaza kaza. A'a, dai daidai ta nuna ita ma tana daraja yarjejeniya, domin cewa an yarjejeniya da ita idan Isra'ila ta daina kai wa 'yan Lebanon hari, za ta buɗe wannan waje na Strait of Hormuz. To yanzu kuma Isra'ila an samu yarjejeniya, an zauna a teburin sulhu, domin tun da daɗewa an daɗe ana yaƙin nan ba a taɓa samu Lebanon da Isra'ila an fi shekaru gaban da su zauna a teburin sulhu. To wannan karan sun zauna. To kun ga anan zamu ce musulunci ya ci nasara, alhamdulillah, alhamdulillah. Anan ma mun tabbatar da cewa musulunci ya ci nasara, kuma wai ƙarfi bai isa ya je ya buɗe Strait of Hormuz ba, sai yarjejeniya, sai alƙawari shi ya buɗe Strait of Hormuz. Gaskiya gaskiya, Iran kun kankaro musulunci daraja da kima, kuma muna bayan ku, muna taya muku da addu'o'i, addu'o'in mu kuma suna zuwa da yardar Allah. Strait of Hormuz da yanzu ya kasance a buɗe yawa, kuma idan duniya ta ƙara hayya hayya zai ƙara jin shi kankan ta. Mun gode. Iran dai zuwa dai ta buɗe shi, yanzu za a je a zuba sojoji, jirage kawai waɗanda ba a yadda su wuce ta wannan waje ba, su ne jiragen sojoji na ruwa. Yawa, in dai jirgi ne na sojoji na America ta shigo, to an lalata wannan yarjejeniya. Kawai an yarda dai iya jiragen yawa kasuwanci da aka yadda su zo su wuce ta wannan waje. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ubangiji ya ci gaba da taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
A ci gaba da kai ma juna hare-hare ba ƙaƙƙautawa da ake yi daga gefe daga Iran, ɗaya gefen kuma da Isra'ila da Amurka akan harin haɗin gwiwa da suke kaiwa. Wato a daren jiya ma haka an kwana ana lugudan wuta ma juna. Kafin nan sai na yi muku tambihi da cewa wannan kafan namu na Mamu Yusuf Bamalli ba mu goyon bayan ta'addanci ko ɗabbaka ta'addanci ko bayan goyon bayan tashin hankali ko yaɗa shi a kowane irin yanayi a duniya. Mu zaman lafiya muke so, ba mu neman tashin hankali ko rigima ko haddasa rigima a koda yaushe. Ba ruwanmu da wannan, zaman lafiya muke so. Wato an kwana lugudan wuta tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka ma juna, wanda bayanai muka samu suka tabbatar mana da cewa an kai hare-hare a birnin Tehran na Iran wurare da daman gaske, kuma an kai hare-hare a birnin Tel Aviv da birnin Haifa da birnin Jerusalem na ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Iran ita ma ta samu daman kai hare-haren nan. Ga hotunan nan na samu wurare da daman gaske wanda aka taɓa Isra'ila, duk da akwai hana ɗauko hotuna na bidiyo, amma mun samu hotuna na bidiyo. Press TV ta sa gashi nan mun ɗauko mun samu ku gani. Abubuwan babu kyau, shi yasa muke cewa mu zaman lafiya muke so, a yi sulhu, wannan rigiman ya ƙare, kowa ma ya huta. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wani sabon bincike wato da Channel 12 ta yi a ƙasar Israel, wanda ta yi cikin binciken sirri, wanda ta tabbatar da cewa a cikin kashi 100, kashi 56 ba sa ƙaunar wato Benjamin Netanyahu, sun fi son wato sauran mutane ɗan wanda suke ƙoƙarin takara tsakaninsu, don saboda nan gaba kaɗan za a fara wato zaɓe tsakanin Benjamin Netanyahu da kuma a sauran 'yan takarkari wanda za su fito. Amma bincike ya nuna cewa a cikin kashi 156 ba sa bukatan Benjamin Netanyahu. Sannan a nan gaba kaɗan ma na san tabbas suna nan suna ƙara bincike, suna za su sanar da dukkan waɗansu abubuwan da suke tafiya a ƙasar Isra'il sakamakon irin wannan yaƙe-yaƙe da ake yi, wadda kuma ba sa son irin wannan yaƙe-yaƙen. Shi kuma Benjamin Netanyahu kuma yana ta yi, yana ja musu asarori daban-daban, shi yasa sai ya kawo musu ƙiyayyarsa a cikin zuciyarsu. Don haka ba sa ƙaunarsa, ba sa son shi. Kusan dai rabi da kwata a ƙasar yanzu ba sa ƙaunarsa. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.